Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko, muna son mai jan hankali ga wasu ɓangare na Kiristoci, wataƙila idan hankalin nasu zai jawo. Sannan a gefe ɗaya muna son mu ja hankali ga gwamnati ko waɗansu a cikin gwamnati waɗanda in suna da hannu cikin abin da yake shirin ya faru, to su sani za su kunna wutar da ba za su iya kashe ta ba. Da farko, akwai wani bidiyo da muka ga yana yawo, yana zagayawa kan cewa da Fasto Mamman Mamman ɗan Nijar ɗin can da Fasto Yusuf suna magana da za su kai Baban Chinedu da Malam Adamu Ashaka ƙara kotu akan wai suna fassara Bible ba daidai ba. To, ko shakka babu, muna son mu gaya muku mun san shafe-shafe kuma mun san kala. Wannan abin da waɗannan mutanen suke ƙoƙarin yi, lalle kar ku ɗauke mu gidadawa, kar ku ɗauke mu 'yan iska ba mu san abin da muke yi ba, kuma kar ku ɗauke mu aljihun baya irinku. Abin da ya sa na faɗi haka, irin wannan abin baya faruwa sai wasu marasa mutunci sun zauna sun shirya magana, wataƙila sun samu ɗaurin gindi daga waɗansu waɗanda suke tunanin suna da mukami a gwamnati. Wani lokacin sai sun samu ɗaurin gindi daga cikin waɗansu jigajigai cikin addinin Kiristanci, sannan a fito a irin wannan rashin arzikin. To babu wanda za mu fasa cewa ya kai su Baban Chinedu da Malam Adamu Ashaka kotu. Ba wanda za mu ce, tunda wato har ɗan Nijar ma yana da 'yanci ya zo shi ma a matsayinsa na baƙon haure, cikakken ɗan iska, ya zo ce zai kai ɗan Najeriya ƙara kan abin da ya shafi addini. Kuma abin mamaki shine waɗannan mutanen wai a ce wai saboda tambaɗewa da lalacewa da tsinancewa da abun kunya, wai da 'yan ƙalaƙato ne, 'yan tatsi ne, wanda dama na sha faɗa na ce 'yan tatsi ne ba su da bambanci da arna, domin 'yan uwansu ne, domin munafukai ne. Suna ɗaya daga cikin waɗanda ake haɗa kai da su a bawa addinin Musulunci matsala, kamar yadda zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama aka dinga haɗa kai da su Ibnu Ubay ibn Salul ana cutar da addinin Musulunci. To kamar haka yanzu ake amfani da irin su Masussuka da irin su wani tambaɗaɗɗen yaron sa yan bi Qur'ani zalla. To Allah ya ba mu labarin irin ku a cikin Alqur'ani: alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitab. Wannan Allah subhanahu wata'ala ya riga ya ba mu labarin tambaɗaɗɗu irin ku. Jan hankali na ƙarshe, wannan ɗan Nijar ɗin, fastan nan, kar ya manta mu ne ya fita a garin Kaduna ya ce wa Allah mu dolo. Kar ya manta muna sane da wannan. Sannan shi wancan Fasto Yusuf ɗin shi yake ɗauko Ƙur'ani shi ma ya karanta, ya fassarar sa wacce ya fahimta, ko da ba daidai ba ne, ya faɗi haka ya wuce. To saboda haka abin da muke so mu gaya waɗannan da ku da ire-iren ku, ina jin Najeriya za ta rikice wurin tafiya kotu. Ku kai su Adamu Ashaka, wallahi mu ma za mu kai ku. Kuma idan kuka kai su Adamu Ashaka kotu aka saurare ku, mu muka kai ba a saurare mu ba, to ya nuna cewa abin da ake nema ba zaman lafiya ba ne. Domin babu wanda ya isa ya hana su Adamu Ashaka wa'azi, kamar yadda babu fastan da muka ce ba zai yi wa'azi ba. Ba ruwanmu da ku. A cikin wa'azin kuma ɗaiɗaikunku muna jin ku za ku ci mutuncin Annabi da sunan wa'azi, amma za mu ƙyale ku. Saboda me? Saboda komai girman gona, Bahaushe ya ce akwai kunyar ƙarshe. Amma yau ku ne za ku zo ku bullo da maganar tashin tashin za ku kai su Adamu Ashaka. Duk wanda ya fasa kai su Adamu Ashaka kotu a cikin ku, shi ba ɗan halak ba ne.
Duk wanda ya fasa kai su Adamu Ashakar da Baban Chinedu kotu a cikin ku, ba dan halak bane shi. Kuma mu da ku, idan rikici mu da ku, duk wanda ya fasa sai wa kansa, Allah tsine masa albarka. Wallahi ba mu hana ku ba, tunda in ba marasa mutunci bane ku. Wai wani yazo ya ce wai tunda an ce za a kai Masussuka, me alakar addinin Masussuka da naku, in dai shi ma ba arne bane dan uwanku? Masussuka ba yana da cewa shi musulmi bane ba. Da musulmi yan Izala suka ce za su kai Masussuka kotu, ku arna me naku a ciki? Inda amma haka shi yake nuna kun gama masa rijista, kun tona mara asiri, wanda abin da yake ɓoyewa ya bayyana. Tunda yanzu kun fito maganar da kuke, tunda yan Izala za su kai Masussuka kotu, to kuma za ku kai su Baban Chinedu, saboda yadda yan Izala suka ce Masussuka yana batanci gare su, kuma su Baban Chinedu. Kun ga kenan yanzu kuma da ku da yaran Masussuka kuka haɗa kai kuka yi wannan abun. Ku da yaran Masussuka kuka haɗa kai ku kuka yi wannan. Su 'yan tatsi ne, da ku suka haɗa kai suka yi wannan. Wallahi da ina cewa ban ga amfanin a tsaya ana ce za a kai Masussuka kotu ba, to amma daidai wannan gabar na ga amfanin abin, domin asirin munafukai ya tonu. Saboda haka kuma duk fastan da yake tunanin cewa zai kai su Baban Chinedu kotu, idan ya fasa, shi ba dan halak bane. Sanda kuka kai su kotu, lokacin mu za mu ebe ku mu kai ku a rikice, a tafi da shari'a haka. Ita kuma gwamnatin Najeriya, hukuma, in so take ta haɗa rikicin addini, dan girman Allah ta ɗaure muku gindi a tafi haka. Ai wallahi akan wannan addini namu sai dai ranmu, sai dai jinin mu ya ƙare, ya dige gaba ɗaya ƙasa. Yadda kuke jin kun shirya kare wannan addinin naku da ƙarfin ku da kuɗin ku da abin da kuka mallaka, mu haddar mu mun shirya kare namu. Mu da ku shege ka fasa mu shata layi.